Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani, manufar halittar dukkan wani ɗan adam, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, shine domin ya bauta ma Allah. Wannan bauta da muke ma Allah, akwai abin da ya shafi ƙuduri, akwai abin da ya shafi furuci, akwai abin da ya shafi gabbai, akwai wanda yake haɗa gaba ɗaya. Daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sare mana, wanda ɓangarensa ni'ima, ɓangarensa azaba, akwai harsunanmu da muke magana da su. Daga cikin amfanin harshe da ni'imarsa, furuci domin shiga musulunci da akan yi da shi wurin furta kalmar shahada, ambatan Allah, umarni da kyakkyawa, waɗannan duka al'amura ne wanda suke da muhimmanci da amfani ga harsunanmu, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mutumin da kalmar shahada ta zamto kalmarsa ta ƙarshe a rayuwarsa ya shiga aljanna. Ka ganin duk maganar furuci ake yi. Sannan a ɗayan ɓangaren kuma, hadisi ya tabbata daga Imam Ahmad, ruwayan Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan an tashi alkiyama, wani aiki ne za a samu asalin wato ya shigar da mafiya yawan mutane gidan aljanna? Ya ce babu kaman tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Wannan ɓangaren aljanna kenan. A ɗayan ɓangaren aka ce ɗayan gidan fa, wanda ita ce wuta, ya ce babu abin da zai shigar da mutane gidan wuta kaman harsunansu da farjinansu. Ko shakka babu, akwai mutanen da suka wayi gari suna cikin imani kamar yadda Suratul Tauba ta tabbatar, amma kafin yammaci, sakamakon furuci da suka yi na harsuna, furuci marasa kyawu, furuci da suka koma suka zuwa ga addini, sai gashi Allah na cewa ba zai karɓi uzurinsu ba, wallahi sun kafirta bayan imaninsu. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Harshe shi ya janyo ma waɗannan munafukai wannan ɗabi'a. A yau, musamman a samuwan social media, harsunanmu da alƙalimanmu sun koma suka da cin mutuncin mutane waɗanda suke da alfarma, sawa'un alfarma wanda musulunci ya basu ta fuskan addini ko ta fuskan matsayi, ko wasu ma laifuka suke yi, amma wasu wanda suka fi su laifin sai su ɗauko suna yaɗa wannan alfasha da wannan laifuka a kafafen sadarwa. Mutumin da ya laifi a ɓoye, ka sani, zai iya wa Allah ta'ala ya gafarta masa laifinsa, amma kai da ka ɗauka ka yaɗa, wallahi sai zunubin ka ya wanzu har bayan rayuwanka. Wato yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa duk wanda ya ɗauki aibin wani mutum da gazawansa ta ɗan adamtaka yana yaɗa wa duniya don ya aibanta wannan mutum ya ci mutuncinsa, to ya sani shi a karan kanshi abin da yake nunawa shine ya tsarkake kansa daga faɗawa irin waɗannan laifuka da yake gani. Kuma tuni Alkur'ani ya nuna wannan tunani ne na mutane marasa hankali da sanin ya kamata, dan ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Dan haka wannan nasiha ba tana kira zuwa ga tsarkake shakhsiyan wani mutum ko wasu ɗaiɗaikun mutane ba ne, amma irin abin da muke gani yana yawo a kafafen sadarwa na cin mutuncin musamman malamai masu addini, waɗanda ko shakka babu al'umma sun yarda da cewa alkhairinsu ya rinjayi sharrinsu a iya abin da muka sani, wanda Allah shine yake jibintan al'amuran da suke ɓoye na bayi. Amma abin da ke bayyana, duk lokacin da aka ɗaga mutum mai daraja, mai kima, wanda musamman ya faku da alfarma ta addini, aka ci mutuncinsa, aka yaɗa aibukansa, aka muzanta shi, to abin nufi shine kai fa mai wannan aiki kana nufin kai ka tsarkaka ne. Abu na biyu kuma, ka taimaki shaiɗanun mutane akan nagartattun bayi, ta yadda babu sauran wani mutum da zai saura da mutunci a idan al'umma duk lokacin da aka ci mutuncin musamman mutane masu addini. Ka sani, yaɗa alfasha yana iya zama laifi fiye da wanda ma yaɗa alfasha, wanda ya alfashan kansa. Dan zai iya mutum ya laifi ya koma ya tuba, amma la'alla an taskace abin da ya na laifi, amma tuni Allah ya fe mishi. Kai da yau ka zo ka sabanta wannan kuskuren ko ka sabanta wannan laifin da wata manufa taka ta cin mutunci ko ta neman duniya ko ta siyasa ko makamancinsa, ka sani fa kiyama yana jiranka. Lallai lokaci bai ƙure mana ba, mu tsare mutuncin waɗanda Allah ya tsare mutuncinsu, mu amfani da alƙalimanmu, mu amfani da harsunanmu wurin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, ba tare da ɓata lokaci a cikin wasu abubuwa da suke dawo da cutarwa gare mu ko ga al'umma mu baki ɗaya ba. Musamman abin da za ka yi maƙiyanka wanda ba kai ba, addinin kuma ba ku haɗa ba, su koma gefe suna muku dariya a lokaci guda. Su ga nasu nan da ƙazantan da ya fi naku, amma ba su da lokacin aibanta ɗan uwansu. Kai ko kana musulmi, amma ka iya ɗaukan aibin ɗan uwanka, kila malamin addini.
Kila wani shugaba naka kana muzanta shi, sai ka zama abin dariya a wurin kafirai wanda su tasa rayuwa ma gaba ɗayan ta kazanta ne. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.